Tashi a zai zama karatu na biyu a cikin Kitabu Siyam, inda za mu tashi akan fadluhu, falalar azumi din. Malam ya kawo hadisi a ƙarƙashin nan gurin, ko in ce hadisai. Na farko, an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumci watan Ramadan, amma azumtar Ramadan din ta samu abu biyu a cikinta: imanan, yana mai imani da cewa wannan aiki ne na Allah, wahtisaban, ya yi azumin ne don neman lada ba don fita kunyar abokan zama ba. Kun gane da can? Akwai wanda shi dai kawai matsamar aka yi, shi dai ba don in ya ci abinci za a rinka ce ma'ar ne ba, da ba zai azumin nan ba. Wannan an rasa niyya a gurinsa, an rasa neman lada, don haka kawai yana shan ruwa ne. An gane? Amma sai azumin nan zuciyarsa tana nitse da cewa aikin mahalicinsa yake yi, yana mai neman ladan Allah a cikin wannan azumi da yake yi. Da za a ƙyale shi, ko kowa bayya ganinsa zai iya yi. To manzon Allah ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Don haka Ramadana in ya zo, kaman wani lokaci ne ya zo da kowane mutum zai juye zunubansa, sai dai ya ɗau wasu daga baya. Azumin da kake ana ta zaizaye zunuban, ana ta zaizaye zunuban, kafin lokacin da za ka kammala Ramadana an kankare komai. An gane? Wannan kaɗai ya isa ya sami. Hadisi na gaba, an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, kullu amal ibn Adam lahu illa siyam, kowane aiki na ɗan adam nasa ne, illa siyam, sai dai azumi, shi kan azumi banda shi ba nasa ba ne. Fa innahu li, Allah ce wannan nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne nake sakamako da shi. Sai ya ce wasiyamu junnatun, azumi da kake ganin sa wata garkuwa ce. In aka ce garkuwa, wani abu da kake kare kanka da shi. To azumi idan kana yin sa wata garkuwa ce da yake kare ka daga afkawa cikin azabar Allah. An gane? Fa idza kana yawmu sawmi ahadukum, idan ranan azumin ɗayan ku ta kasance, ma'ana ranan azumin ɗayan ku ta zo, to fala yarfus, kada yayi kwarkwasa. Kana azumi shine arrafsu. An gane? Wala yaskhab, kada yayi wauta. Wala yajhal, kada yayi wawanci. Fa in shatamahu ahadun, kai koda wani mutum ya zo ya zage shi, au qatalahu, ko ya neme shi da bala'i, falyaqul, to ya ce masa inni sa'imun, inni sa'imun, ni azumi nake, ni azumi ne. Wannan bala'in naka sai dai kai da wani, amma ba da ni ba. An gane ma'anar zance? Azumi in mutum yana yin sa, to yana sa masa wani takunkumin da ba zai wauta ba, ba zai yi abubuwa na wawanci ba na fita daga shari'ar musulunci, ba zai rigima da wani ba. In ma wani ya neme shi da rigima, to ya faɗa masa shi yana cikin tarkon azumi a yanzu. An gane? Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzala ya ce na rantse da ubangijin da lumfashi na yake hannunsa, la kulufu famis sa'imi atyabu inda Allahi yawmal qiyamati min rihil miski. Warin bakin mai azumi Ranan alkiyama ya fi daɗin ƙanshi a gurin Allah sama da ƙanshin almiski. Ma'ana Allah so yake shi da kansa ya kusa da kai. An gane? A lokacin da ka zamanto kana yin azumi. Manzo Allah ya ce wal sa'ima farhatani, mai azumi yana cikin farin ciki guda biyu, ya farahu huma da yake yin su. Iza a fatara faraha bi fitrihi, duk mai azumi in lokacin shan ruwa ya zo yana jin wata 'yar murna, wani ɗoki, ko da ko bai tanadi abubuwan cin daɗi ba, in dai yanzu za a sha ruwa to kowa yana cikin farin ciki. Wa idza laqiya rabbahu, haka kuma idan ya haɗu da ubangijinsa a nan ne zai yi cikakken farin ciki kuma bi saumihi, da ya samu kansa a cikin masu azumi a duniya. Wannan hadisi ne muttafaqu alai, Bukhari da Muslim suka rawaito shi a babukan su, babun azumi da sauransu. Duka wannan hadisi guda ne. Wa an Sahal bin Sa'adin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daga Sa'ad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyanu. A aljanna akwai wata ƙofa wacce aka sa mata suna ar-rayyan, sunan ƙofa kenan. Yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah, ba wanda zai shiga aljanna ta nan gurin sai masu azumi ranar alkiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, in iya masu azumi suka wuce sai dai a kulle, ba wani wanda zai shiga aljanna ta nan gurin sai masu azumi. Yuqalu, za a rinka cewa aina sa'imuna, aina sa'imuna, ina masu azumi, ina masu azumi. Fa yaqumuna, sai su tashi, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, sai su shiga ta nan gurin, ba wanda zai shiga aljanna ta nan gurin in ba su ba. Fa iza dakalu ughliqa, idan suka gama shiga ta nan gurin sai a rufe, falam yadkhulu minhu ahadun, ba wanda zai shiga ta nan gurin. Wannan ko shakka babu falala ce ta azumin watan Ramadan da take nuna idan azumin watan Ramadan ya zo a mai da kai a yi shi dan Allah. An gane? Kowane azumi guda ɗaya a cikin 30 ko 29 nan za ka yi, 29 nan, kowane azumi guda ɗaya zai iya kai ka aljanna. To sai dai kawai ya zama ibada ce mutakamila, ma'ana yukmilu ba'dahu ba'dan, sashin sa yana cika sashi. A cikin 30 ɗin nan da zaka lalata ɗaya da gangan, to kuma sauran ya rushe. An gane? Da zaka ƙi yin ɗaya da gangan, to sauran babu. Ba za a ce ba kawai gwargwadon yadda kai gwargwadon ladanka, in ba kai guda kaza ba ma ba komai. A'a, ba haka karatun yake ba. Yukmiluhu ba'dahu ba'dan. Allah ya dace da mu. Wujubu siyam Ramadan bi ru'yatil hilal, wajabcin azumtar Ramadan bi ru'yatil hilal, ta hanyar ganin jinjirin wata. Ma'ana watar azumin Ramadan yana wajauta ne da ganin jinjirin wata, mataki na farko kenan. An Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sumu li ru'yatihi, ku yi azumi domin ganin sa, shiwa shi jinjirin wata. Wa aftiru, ku yi buɗe baki, ma'ana ku yi sallah, li ru'yatihi, domin ganin sa jinjirin wata. Fa in gumma alaikum, idan ya ɓuya gare ku, kowa ya duba bai gan shi ba, to fa uddu salasina, ku ƙirga kwana 30 a watan baya. A watan musulunci ba mai 31, yau 30 daidai ga wata, to gobe ɗaya ga Ramadan, ko kun gan shi ko ba gan shi ba. Ina fata an gane. Zancen da ake yi shine da watan ya tsaya, to azumin ya wajaba gare ka, ko ka shirya ko baka shirya ba. Azumin ya hau kan duk musulmi, ko ya shirya ko bai shirya. An gane? Ko da abin sahur ko babu.
Washe gari kawai 1 ga watan Ramadan. In talamu bima yasbutu shahar, da wani hanyoyi ne watan yake tabbata? Mun faɗi ɗaya, shine da ganin jinjirin wata. Shine ya ce yasbutu shahru ramadana bi ru'yatil hilali walau min wahidin adlin. Watan Ramadana yana tabbata da ganin jinjirin wata, ko da ganin jinjirin watan ɗin nan mutum ɗaya ne ya gan shi, mutum ɗaya mai adalci. Mutum ɗaya zai iya ganin mana wata duk faɗin garin nan ko duk faɗin ƙasar nan. Mutum ɗaya wanda yake mai adalci. Aw ikmali iddati sha'ban 30 yawman, ko cika sha'ban, watan sha'ban ya cika kwana 30 kawai, gobe 1 ga wata. Daga Ibnu Umar kale ce tara annasul hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni ra'aytuhu. Mutane sun ga wata, sai na zo na baiwa manzon Allah labari, ni ɗin nan na gan shi. Fasama, manzon Allah sai azumi, wa amara nasu bisiyami. Ma'anar tara'a ɗin nan, kowa an lalleka, an lalleka, amma ba a gan shi ba, ni ne na gan shi. Da na gan shi na zo na baiwa manzon Allah labari. An gane? Sai manzon Allah ya azumi, kuma sai ya umarci mutane da su yi azumi. Mutum da wa in lam yura hilalu, idan ba a ga watan ba, li ghaimin, saboda gajimare da ya lulluɓe yammar, aw na hawi, ko wani hazo ko makamancin wannan, to atammu iddata sha'ban, su cika kirgar sha'ban kwana 30 kawai. Li hadisi Abi Hurairah as-sabiq, saboda wancan hadisin da muka karanta. Wa amma Shawwal, amma malamai suka ce amma watan Shawwal, lokacin da za a yi sallah kenan, fala yasbutu dukuluhu illa bi shahadati isnaini, ba a tabbatar da shigowarsa sai an samu shaidar mutum biyu. Akwai bambanci wajen yanda ake matsa ƙa'ida da bincike akan ɗaukar azumi da kuma matsawa wajen bincike da kallon shaida in za a aji. Can shaida ɗaya ya isa ya sa mu ɗau azumi gaba ɗaya, amma in an zo za a yi sallah sai shaida biyu adalai. Allah ya datar da mu. Wannan karatun fa mun yi niyyar yin sa tun kafin azumi, sai yau Allah ya kaddara. Ƙwarai ku ina jin malai kuma makamanci, tun kafin azumi muka yi niyyar yin karatun. Wani Abdurrahman bin Zaid bin Khattab annahu khataba fil yawm alladhi shakka fi, faqala: ala inni jalastu ashab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sa'altuhum, innahum haddathuni anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi wa ansiku laha, fa in gumma alaikum fa atimmu 30 yawman. Abdullahi Abdurrahman dan Zaid dan Khattab ya ce yayi wa mutane huɗu ba wata rana. Faqala, sai ya ce: ala, ku saurara ku ji, inni jalastu ashab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni na zauna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sa'altuhum innahum haddasuni, na tambaye su, kuma su sahabban su suka bani labari da kansu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: sumu li ru'yatihi, ku yi azumi domin ganin sa, wa afdiru li ru'yatihi, ku ci abinci, ma'ana ku yi sallah domin ganin sa. An gane? Wa ansiku laha, fa in gumma alaikum fa atimmu salasina yawman. An gane? Ku riko da wannan maganar, idan wata ya ɓuya gare ku, to ku cika ƙirga kwana 30. Fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa aftiru.
Idan aka samu mutum guda biyu shaidu musulmai sun ga wata, to ku yi azumi dan ganin watan su, kuma ku yi sallah dan ganin watan su. An gane? To idan dai an karanta mutane wannan karatun, me zai sa waɗansu mutane su ce sun ga wata, kai kuma ka ce ba a gani a garin ku ba, don haka ba ka yadda ba? Ko gane ba ne? Sai ga mutane sun kwana biyu suna azumi, wani gashi nan yana cin abinci, wai a garin su ba a gani ba. Eh, ko malamin sa bai ce yayi ba, shi bai yadda ba. Ko gane ba ne? Kawai rudani malam. Wani amir Makka Al-Haris bin Hatib kala ya ce ahida ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah nansakha li ru'yatin fa in lam narahu wa shahida shahidun ko wa shahida, to wa shahida shahida adlin, haka ne, wa shahida shahida adlin, to nansakhna bi shahadatihima. Yace amiru Makka, wanda yake amirul mu'minina a Makka a wannan lokaci, Haris bin Hatib, ya ce mun saba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ji, ba ma yin ra'ayin riƙau, ma'ana kowa ya ce sai ya ga wata akan kansa. Mun saba ba ma yin haka. Fa in lam narahu, idan mu taron jama'a ba mu gan shi ba, wa shahida shahida adlin, amma sai aka samu shaidu guda biyu su sun gani, kun ji, to nan sakhna bi shahadati ma, muna riƙe shi da su sai mu yi azumi. Jama'a mun gane? Fa qawluhu fa in shahida shahidani muslimani fasumu wa aftiru, da kuma faɗin shi kansa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin da ya ce idan aka samu shaida guda biyu musulmai fa aftiru, fasumu, ku yi azumi, wa aftiru, ku yi sallah. Abinda za mu fahimta a wannan hadisin da wanda ya gabata ɗin nan da wancan ma na sama, da aka ce shahida adlin, waɗansu sai su ce ina wani adalai suke yanzu, wannan duniya ta lalace, kawai su sai suke ganin ba ma wani adali a yanzu.
Ɗauka maka Allah wa ke ɗora musu aure.
Abin tambaya ke, wa yake zuwa ya yi shaida a gaban liman ya ɗaura ma aure?
Ba da ɗora musu aure. Eh, tunda ba da lai.
Yanzu a nan gurin ka yadda da adali, amma a nan gurin baka yadda da adali ba.
Wannan ra'ayi ne kawai.
To siyaƙin hadisan ma cewa suka yi shahidani muslimani, in dai an samu musulunci a tare da mutum, adala ta gari. Kun gane maganar? Musulmi ne kai, adala ta kare. Ina fata an fahimta. Fi hadisi Abdurrahman bin Zaid qawluhu wa in lam narahu, da ya ce fa in lam narahu, idan ba mu gan shi ba, wa shahida shahida adlin, shaidu guda biyu adalai suka shaida, nan sakhna bi shahadati ma, muna karɓar shaida su. Da kuma hadisin Haris yadullani bi mafhumi ala adami jawazi shahadati rajulin wahid fi siyamin wa iftari. Waɗannan hadisan guda biyu suna nuna a siyakin su suna nuna rashin halaccin shaida ɗaya ko a wajen fara azumin ne ko a wajen yin sallah ne. Ai kaga a can baya ta yi a wajen yin azumi shaida ɗaya ya isa, a wajen yin sallah shaida biyu. To sai yake cewa waɗannan hadisan guda biyu da suka haɗu suka nuna shahida adlin, shaidu guda biyu ake nema. To a wajen fara azumin ana so su kai biyu, a wajen yin sallah ana so su kai biyu. Ina fata an gane. Sai ya ce fakaraja siyamu bi dalilin Wa baqiyal ifdaru haisu la dalila ala jawazihi bi shahadatin wahid. Sai ce yin sallah da shaidu guda biyu ya fitar da dalili, gashi ya bayyana a cikin hadisin karara. Amma cewa in za a yi azumi din a yi dalili, a yi da shaida ɗaya, sai ce to wannan kuma babu dalili a bisa halaccin haka. Kun gane? Ya ce bi tasarrufin min Tuhfatul Ahwaz, abin da ya yi amfani da shi kenan, wata magana da ya ɗauko a cikin Tuhfatul Ahwaz. Tambihun, faɗakarwa ta musamman. Marar alhilala, wanda ya ga wata, wahdahu, shi kadai, fala yasumu hatta yasuma nas, bi khilafil malikiyya ke. Wannan karatun a fahimce shi da kyau. Wanda ya ga wata shi kadai, ya zagaya ya zagaya, bai samu wani mutum da ya gan shi ba, ya yi ƙoƙarin nuna wa mutane, shi ɗin ma sai ya ɓace mana. Ai ana yin haka, ka gan shi kawai wata ‘yan lahaza, kuma da ka dawo kai da kanka ma ka sake ka kasa nuna shi. To kai ka gani kai kadai, ina wanda ya gani, ina wanda ya gani, ka bibi labari baka samu. Ka yi ƙoƙarin nuna wa mutane, kai ma kanka ya ɓace ma. Malikiya sai suka ce tun da idan ka ga watan nan, kai sai ka yi azumi.
Azumi ya hauka.
Eh, ko da ka je ka faɗa an ce ba a yadda ba.
Kai dai sai ka azumi.
Sai ka yi azumi a malikiya, a mazhabar malikiya. Kun gane maganar? Amma a nan sai ce ba zai azumi ba. Menene hujjar sa? Kun gane maganar? Shi a can hujjar Imam Malik kawai shine tunda dai an ce sumu liru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata, kai kuma yanzu Allah ya nuna ma shi ka gani, ba makawa sai ka yi azumi saboda faɗin manzala liru'yatihi. Ka ji dalilinsa. Nan kuwa ya ce wanda ya ga wata shi kaɗai, fala ya sumu, ba zai azumi ba, hatta ya suma na, sai mutane sun ɗau azumi. Saboda sannan wala ya fitiru, ba zai sha ruwa ba, hatta ya fitirin nas, har sai mutane sun sha ruwa. Misali in yayi azumi yau, sauran mutane ba su yi ba, ai kaga in aka tafi ƙarshe zai zama akwai wani lokaci da shi yanzu azumin sa 30, sauran mutane nasu bai kai ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Zai ci abinci mutane suna azumi.
To zai ci abinci mutane suna azumi, to sai aka ce bai halatta ba.
Doka biyu kenan.
Dole ya bari mutane su yi sallah tukune yi. Kun gane maganar?
Na'am.
Saboda me? Saboda hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu yawma tasumuna. Azumi shine ranar da mutane suke azumi. Sallah ita ce ranar da mutane suke sallah. Wal adha yawma tudahuna, babbar sallah ranar da mutane suke babbar sallah. Ba wani dalili da yasa ga mutane sun taso daga idi far kowa yayi sallah kenan, kuma a samu wani yana azumi, na me yake yi?
Na shaitan.
Kawai azumi ran da ma'anar zance shi azumi ibada ce jima'iyya, sallah ibada ce jima'iyya, laysa ibada fardiyya. Ibada ce da Allah ya wajabta ta ake yi a haɗe da kowa da kowa. In ka kama yin naka, mutane duk sun ɗau azumi, kai baka yi, to ka sani cewa saban Allah kake. Ko kuma mutane duk sun yi sallah, kai bakka sallah, ka sani cewa saban Allah kake. An gane wannan karatu? Wannan ne dalilin da yasa ko da an sami ikhtilaful matsali, sabanin mahangar wata. Kun gane? Yau ka taho daga Saudiya, an ɗau azumi a can, dukkanin ƙasar ba a ɗau azumi ba. Ka taho da azumin ka a baki, sai ka dira a nan ƙasar ba a ɗau azumi ba. Ya za yi?
A zan ci gaba da azumi.
Eh?
Zan ci gaba da azumi.
Mutuwa ya saka.
Sai ka ci abincinka.
Kawai abinci zaka ci.
Na canza ƙasa.
Eh, abinci zaka ci, domin nan mutanen nan ba sa azumi.
To kuma aka makalla ka tashi daga nan wajen, ka yi tafiya kuma sai ka je ka tarar da bayan Allah su suna cikin azumi.
In ka tashi daga nan ka je ka tarar can su ma suna cikin azumi, za ka kame bakinka, ba ka ci, ba za ka ci gaba da cin abinci a cikin su ba, amma dai kuma baka da wannan azumin nan.
Amma dai za ka tafi da wannan azumin ko?
Eh.
In ka je ka tarar da su suna azumi, za ka yi niyya kawai sai ka abin nan, ka kulla abin nan naka kawai sai ka bi su azumi ba.
Eh, in ka je a lokacin da za ka iya yin hakan ba? Eh, ƙwarai kuwa. Kamar yadda in ka taho da azumi a bakinka na 29, sai ka dira a nan ƙasa kuma an yi sallah. Ya za yi?
Shikenan, sai sallan ka.
Abincinka za ka kama ci.
Shikenan.
To yanzu kuma kai azumin ka 28. In ka ci abincin nan,
Kai naka ba. Kai naka ba.
Koran koki.
za ka rama ɗaya daga baya.
Baka
Amma ba za ka yi azumi ranar da jama'a duk suke idi ba. Wannan fiƙihu ne da ya kamata kowa ya sani.
Wannan haka ne.
Ina fata an gane. Saboda me? Manzala ce azumi shine ranar da mutane suke azumi. Sallah ita ce ranar da mutane suke sallah. Shi nan karatu. Ba a so a samu wani shi ya zama shazi. Al'umma suna sallah shi kuma yana azumi. Ko kuma al'umma suna azumi shi yana cin abinci, ce garinsu ba a ga wata ba. Ina ne garin kuma? Allahu akbar. Dan haka malam ya ce fa min al-khata'i, yana daga cikin kuskure, siyamu ba'd nasi ma'a dawlatil mujawira, kaji ko, wa fitrihim ma'a. Yana daga cikin kuskure mutane su yi azumi tare da wata ƙasa da take maƙwautaka da mu ba nan ƙasar ba, ko kuma su yi sallah tare da wata ƙasar da take maƙwautaka da mu ba nan ƙasar ba. Misali, sai ka tashi yau sai aka ce Saudiya an ɗau azumi, nan ƙasar ba ɗauka ba, kawai ka ce kai Saudiya kake bi, ka ɗau azumi. Wannan kuskure ne. Ba ai sallah ba a nan ƙasar, sai aka ce Saudiya an yi sallah, ka ɗau azumi saboda yin ka yi sallah saboda yin sallah Saudiya, ko kuma nan Nijar, ko nan kamar, ko Ghana, ko ina ne. Yana daga cikin kuskure kana nan ƙasar a zaune kai amfani da fara azumin su ko kuma da yin sallar su.
Ko da su ƴan ƙasar can ne, kamar yanzu nan wanda yake shi ɗan Nijar ne yana nan, sai ya ce ai Nijar an ga wata.
Eh.
An ɗauki azumi, shi kuma zai a to tuni.
A ina yake?
Yana
Najeriya.
Dan Nijar da yake a nan a cikin garin nan a zaune, a ina yake yanzu?
Yana Najeriya.
Yanzu in Juma'a ta yi, Nijar yake tafiya yayi sallar Juma'a ya dawo?
A'a.
Ko ba gane bane? Idan ya mutu, limamin Nijar za a kira waye masalla ya binne shi, ko kuma limamin nan? Da haka ko ɗan Nijar ne yake a nan a zaune, dole ganin watan nan zai bi wajen ɗaukar azumi, ganin watan nan zai bi wajen yin sallah. Ai shi yanzu ɗan nan ne Nijar ɗin kawai, ya zama ɗan Nijar ne by name.
Ɗan Najeriya.
Ni yana zaune a ƙasar kenan.
Ka gane?
Ya zama ɗan Najeriya.
Ko kuma by origin.
Aka makalla, sai dai in yana zaune a ƙasar kenan. In kuma
Yawa, yana can ba.
Eh, yana can.
Wannan shi ne.
Ko kuma in yana can ne, zai yana da mu'amala da nan waje, in ya shigo kuma fita zai yi.
Yawa, in ya shigo fita zai. Wannan kaga ba anan ke ba, za a ambaci ɗan nan ba. To wannan shi ne. To yanzu kuma a ƙarshe ƙarshen zamanin nan sai aka sami waɗanda suke malaman sunna ne ma, littattafai za su kinkimo su karanta muku, sai a zo a ce yau ne azumi, ka gane, a ɗauki azumi da su, amma da an je ƙarshe ranar da suka yi azumi 29 sai ce su ba za su ƙara ba, sallar su za su ba tare da sauran jama'a ba.
Ko ba ga wata ba.
Eh, ko ba gane ba ne?
Ba shi.
Ga su nan yan wajen ku ne ma, su Musa Lukuwa ɗin nan da Eh, da almajiransa.
Sokoto.
Shekara nawa ana wannan rigimar da su?
To me hujjar su?
Da an yi azumi 29 sai su ce sallar su za su. Shekara wajen 3 kenan, in aka zo za a yi sallah, in dai mu ɗin azumin mu ya kama cikawa za a yi, to kuma za a tafi da su na goben nan ba, sallar su za su yi.
Sun gaji.
Kai, wani ya ce sun gaji.
A suke sau labari.
Haka ake ta ɗauki ba daɗi da su. Wannan shekara haka aka yi, waccan shekara ma haka aka yi da su.
A taƙaice duk cika wannan da aka yi su ba da su ba.
Ba za su cika ba. Ka gane? Kuma su ɗauko karatu su dabaibaye ka, su dinga tawili da abubuwa iri-iri. Alal aƙalla ko ba komai dai akwai shizuzi a cikin wannan tsarin nasu. Shi kaɗai yake fitowa ya sallasa da shi da almajiransu Murtala Asada ɗin nan da suwaye da suwaye.
To za su yi sallan idi kenan.
Eh?
Za su yi sallan idi.
Za su yi sallar idi tare da su da almajiransu. Sauran jama'ar musulmi kuma sai gobe. Kuma sun ce ba su ga dalili ba sanarwar sarkin musulmi da za ta sa su su kai azuminsu inda bai kamata su kai ba. Kun gane maganar? Ta. Saboda su a fahimta su ma cewa suka yi manzala bai taɓa yin azumi 30 ba. 29 yayi.